أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargo Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 19 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 12 ga watan 1 miladiya ta 2023. Da taimakon Allah, ci gaba da karatu littafin Suwar Mihat Tabi'in na Dr. Abdurrahman Rafatil Basha. Alhamis da ta wuce mun gama magana akan Muhammad bin Wasin al-Azdi karo na fari. Yanzu kuma za mu tashi magana akan shi dai wannan tabi'in, amma wannan wani sabon faifai za mu buɗe, amma dai akan shi ne. Kamar ka iya ce an gama part 1, yanzu za a fara part 2 akan shi dai Muhammad bin Wasin al-Azdi. Malik Sha'abid al-Basrati wa Zainul Fuqaha'i. Malik shine mutumin da ya fice wajen bautawa Allah a garin Basra, kuma akan masa take da ado adan malaman fiqh. Tun yau da Allah madaukin sarki ya bashi fice a cikin malaman fiqh, in yana waje kamar ka iya cewa dukkan malaman fiqh gani suke to ai ga nan jagorarsu. Babu wata matsala da za ta taso wadda ba ta da aya, ba ta da hadisi, face sai ka tarar da ya ijtihadi, kuma da taimakon Allah sai a samu ijtihadin shi ya dace. Wannan ba kowa ne Allah madaukakin sarki ke masa wannan gamon katar din ba. Allah madaukakin sarki sai ya soka, ya zaɓe ka gwargwadon biyarka ga Allah, sannan Allah madaukakin sarki sai maka wannan dacewar, ya maka gamon katar. Wa ya san me yake gamon katar a nan? Ka ta ba da labarin sa wani kala daban, akwai wani kala daban kuma. Banda wadda ya zo ana kashe mutane bilayi, akwai gamon katar na alkhairi, waccan gamon katar na sharri, akwai gamon katar na alkhairi. Wato gamon katar na alkhairi shine shi katar mutum ne. Still rana ɗaya ya shigo masallaci, yana zaune, sai sarkin zamaninsu sai shigo masallacin. Da ya ga sarki zai shigo masallaci, fadawa sun fara shigowa suna bubbuɗe riga. Ba Allah nan kawai sai tashi ya fara sallah, dan kar sarki ya tambaye shi a wannan daren tsakiyar dare 12 ƙarfe 1, dan kar sarki ya tambaye shi a wannan daren me kake yi a masallaci, kowa yana gidansa. Kawai sai tashi bige da sallah, ya dinga sallah, ya dinga sallah, ya dinga sallah. Sarki yana zaune ya ce ikon Allah, yau na ga bawa mai sallah, tunda na shigo Allah na sallah yake. Shi kuma gamon katar sallah ta ƙarya yake, saboda kar sarki ya tambaye shi ne. Shi yana jira ba zai sallame ba sai sarki ya fita. An fahimce ni? Yana ta sallah, yana ta sallah. To sai sarki ya ce wa fadawansa ku zauna. Wannan bawan Allah iri shi nake nema kullun a rayuwata. Allah madaukin sarki bai haɗa da shi ba sai yau. To shi sarkin na da ƴa ƙwaya ɗaya a duniya, kuma bai da wani ɗa sai ita wannan. Da haka yana neman mutumin kirki na Allah ya aura masa wannan ƴar. Sai su ai yanzu gashi ya samu. Shi dai katar ya ga sarki ya kifta, sai haƙuri sallame, ya ce duk abin da zai faru ma ya faru. Sai sarki ya kira shi ya ce zo bawan Allah. Ya ce wato da ka ganin nan na shigo masallacin nan baka san zan shigo, baka san da zuwa na ba. Mun zo mu same kana sallah, ga share yanzu ma sallah kake yi. Sai ya ce haka ne. Sai da haka wannan ɗaya, sannan a mulki na Na tsaga ma daga gari kaza da gari kaza da gari kaza da gari kaza, kai ne sarkin su. In na mutu kuma ka hada da nawa da nakan duka zama sarki. Malai ina ma ce kai ne? Ina ma ce kai ne? Kaga darasi da ke koya maka ka daure ka yi abu dan Allah. Duk abin da kake so ka cimma duniyarka da lahirarka, yin abunka dan Allah shi zai taimaka maka wajen cimma wannan abin. Allah ya sa mun gane. Shi da Allah ya jarrabe shi, kar wani ji anguwarsu ya fara kuɗi yana sallah a masallacin. To me yawa kai Allah ba zai maka wannan goma ta arzikin ba. To shine yake cewa malai yake cewa Qutaybatu bin Muslim yake cewa inna isba'a Muhammad bin Wasi al-Azadi, yatsan Muhammad bin Wasi al-Azadi ƙwaya ɗaya, yatsan shi ƙwaya ɗaya, to ni yatsan sa ƙwaya ɗaya fi irin wannan takwabin. Me yasa? Mun faɗi cewa baya mutum ne wanda Allah sarki ya bashi dacewa. Mun faɗi cewa duk addu'ar da yayi Allah sarki na karɓa. Kun tuna? To ai idan mutum zai yi addu'a ya daga hannayensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukin sarki yana jin kunya bawa ya daga hannayensa guda biyu ya roki Allah wata buƙata ta duniya ko lahira, face ta buƙata ko Allah ya biya al'ummar musulmi buƙata. To kenan hannunsa ƙwaya ɗaya wajen cin nasara a filin daga ya fa kan sojoji 1000, dan ba za su yi abin da addu'ar shi za ta iya ba. A baya mun yi magana ta gwabzawa da ya so ya tara da ka, ya ce a bar shi zai yi. Wani ya zo ya tara, amma ga wannan mutumin addu'a kuma addu'ar shi ta yi tasiri kan wancan sojan. Haka ne? To shi yasa yake cewa yatsansa ƙwaya ɗaya da yake ɗaga ya addu'a ya fi sojoji zararru guda 1000. Bayan ta kubba zararru guda 1000, ya hamiluha alfu shabin baririn, kuma wannan ta kubban a samu zaratan samari ingarmai ga tsawo ga ƙiba. Fi sanati 87 lil hijrati. Malai ce kamar yanzu yana nuna maka abin kamar a yanzu ne abin yake faruwa, real picture. Yake cewa yanzu hakan nan mun shigo shekara ta 87 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna maka fa har yanzu ma ba a wuce karnin farko ba. Mazala ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma, nan kuma abin alfahari ne ga musulmai wannan shekara. Abin da ya faru shine Alqaidul Fatihu Qutaybah bin Muslim al-Bahili malaci akwai wani kwamandan sojojin musulmai mai suna Qutaybah bin Muslim al-Bahili yanhadu bi jayshihi lajibi. Malaci kaman yanzu kana kallo gashi nan ya tashi na tsakanin Uzbekistan, yana ta hanyar Paris da kuma zaka tafi ƙasar India da China. Shine yake cewa faqad aqada al-azma ala an yaftaha ma tabaqqa min biladi ma wara an-nahri. Shi wannan Utayba yayi niyya, yayi azama akan cewa yana so sauran garuruwan da guzu atraf sin, kuma yana so ya yaƙi wasu ɓangarorin ƙasar China. Wa an idan kuma suka ƙi yadda su musulunta, to idan ba sa so a yaƙe su, to sai dai su ba da jizya. Wannan kaskanci ne gare su, illa yu'til jizyata an yadi hum saghirun. Za su ba da jizya a kaskance, a wulakance. Abin da ake so ke ya halatta musulmi ya ɗauki yana tono. Wanne kake gani yafi zama, wanne kake ganin a hankalce yafi dacewa da ma tonon masai? Wanda ba musulmi ba, ba ci akai musulmi yayi haram ba ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai hijira ya ɗauki wani mutumi wadda mutum zai gan mu a hanyar, zaka dinga bi da mu ta barauniyar hanya. Yace babu matsala, aikin kuɗi nake yi, ko mutum ne mai amana. Mazalla ya bashi raƙuminsa da nashi na Sina Abubakar Siddiq, ya ce kar ka neme mu sai bayan kwana uku, za mu je mu haɗa kai a kogon Gara Thawr. Gara Thawr na Makka, ba Gara Thawr na Madina ba, kogon Gara Thawr zaka haɗa mu a can. Kuma ya cika alƙawari, day 3, rana ta uku ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sina Abubakar Siddiq, ya fitar da su, ya ɗauke su, ya fitar da su, ya kai su har Quba. Ka gane? To sai Shaukani a cikin Al-Awtar yake cewa ya halatta da Annabi ke cewa ni bana neman taimakon mushriki. To malamai suka ce a'a, manzo yana nufin baya neman taimakon mushriki a abin da a cikin shi akwai ɗaukaka, amma da abin da a cikin shi akwai na kaskanci, to babu laifi idan ba wanda ya iya sai shi. Allah ya sa mun gane. Anan malai sai yake cewa To yana so ya yaƙi wani sassan ƙasar China da yake lokacin gaba ɗayan su kafirai ne. Wa yadriba ala ahli aljizya, sannan yana so ya sanya mutanen ta jizya in dai ba za su musulunta ba. Lakin na Qutayba ibn Muslim, malice sai dai Qutayba ibn Muslim komandan shi wannan yaƙin, makada ya aburu nahara Saihun, bai jima da an da tsallake gadar Saihun ba. Wato tsakanin shi Saihun ɗin teku ne, sai aka yi masa bridge, aka yi gada a samansa. To in ka tsallaka ka bar wani yanki ka shiga wani yanki, wannan teku ne a ƙasanta. To shi Qutayba bai jima da tsallakawa tekun Saihun ba, hatta nazara bihi ahlu Bukhara. Kawai sai mutanen garin Bukhara da zai kai musu harin sai suka samu labarin cewa ai ga nan Qutayba bin Sa'id ya tawaina su yazo ya yaƙe su. Fahabbu, kafin ka ce mai kawai mutanen sai suka yunkuro yunkurowar gaske, ya dukuna dubul alharbi, suka ɗauki ganguna kalangu suna ta bugawa. Dama su mutanen yanki suna da wani mode of communication da suka saba a wancan lokacin. Idan yanzu mu yan garin nan aka kawo mana hari, idan muna neman taimakon neighborhoods mu wadda suke kusa da mu, ya alƙawarin za ku taimaka, za mu taimaka muku, akwai yarjejeniya tsakanin mu. Daga idan yaƙi yana so ya cin mu sai mu ɗauki, yana so ya cin mana sai mu ɗauki ganguna kalangu. Ka san kalangu ai, drum, yawwa. To sai a fara bugawa wannan dindin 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 da za a yi ta ji din, duk makwabta za su gane cewa to ba lafiya ba. Ta ina sautin ke tahowa, sai a dinga bin sautin a ji a kawai yancan mutanen ɗauki. Kawai suka ɗauki ganguna suka dinga bugawa saboda suna buƙatar a kawo musu ɗauki fi kulli makan, ta dukkan yankoki, gabas da yamma, kudu da arewa, bugawa suke ta yi. Akwai lokacin da za a zo a cin muku da yaƙi, ba za ku iya fita ku je ku ba da labari mu mutanen kusa da ku ba, saboda zai yi wanda suka kawo muku harin gaba ɗaya sun kewaye garin naku, ta ina za ku fita? Amma ganguna fa ai za su ji, da ku sai ku zo ta baya ku taimaka musu ta baya, su kuma suna ta gaba. A wancan lokacin haka suke wannan tsare-tsaren. Wa tafiqu yastasrikhuna al aqwam alladhina hawlahum, malaci ba su gushe ba suna ta neman agajin tawagar mutane da suke kewaye da su na garuruwa, minas sugudi, daga cikin mutanen Sugud, mutane wadda suka shiga yi wa mutanen Iran da'a, wadda su asalinsu ba 'yan mutanen Faras ba ne, ba mutanen Iranawa ba ne, amma dai sun yi yarjejeniya da Iranawa cewa duk lokacin da wani abu ya taso muku na neman agaji da taimako, to mu ku kira mu, za mu shiga mu taimaka muku, mu agaza muku. To shine a nan wayannan mutanen Sugud suka yi gaggawa suka taho don kawowa su wayannan mutanen na Bukhara agajin shi wannan komanda da ya zo musu. Wa Turki, da kuma Turkawa, wa Sin, da mutanen China, wadda kaga shi a tahowarsa Qutaiba ba wai Bukharan zai tsaya ba, shi wucewa zai iya tafi Sin, China, duk da yana so ya buɗe wannan gari, amma asalin target ɗinsa can ne. To amma su da kafin a je musu ma aka nemo taimakon, sun san an gama da wayannan kansu za a je, kawai shi ne suka kawo agaji. Wa ghairihim wa ghairihim, malishi da wasu suka dinga kawo agaji, tuttulowa suke ta yi, aka zo aka taru, saboda gaba ɗayan su lokacin mushrikai ne. Fatadaffaqat alaihim jumu'ul mutaqatilin, jumu'ul muqatilin, malici kafin ka ce me, kawai tawagar mayaka sojoji gaba ɗaya suka taru suka cika garin Bukhara. Min kulli launin, kowane irin yanayi kake so gani na kalan sojoji an zo. Wa arqin, da kowane irin shiga kake so gani an zo. Wa lugatin, kowane kabila kake so gani za ka gani. Wa luga, kowane yare kake so ka gani za ka gani. Wa dinin, kai dukkan wanda addininsu daban-daban ne ma matuƙar ba musulmai ba ne sun kawo ɗauki. Da mai bautan rana, da mai bautan wata, da mai bautan tauraro, da mai bautan ƙasa, da mai ma bautan babu, dukka saboda ai ba Allah suke bauta, musulmai kuma suna bautawa Allah. Shi sa Allah yake cewa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaga sai ce az-zulumat, dukkan wani addini da ba musulunci ba to sunan shi duhu. Musulunci shi sa Allah ya kira shi da an-nur ƙwaya ɗaya, amma addinan da ba musulunci suna nan da yawa barcak, sai Allah ya kira az-zulumat. Da haka wayannan mutanen da kowane irin launin fata, kowane shiga soja, kowane irin yare, kowace irin kabila, kowane irin addini, gaba ɗaya suka taru, hatta balagu adhafa adhafi jaishil muslimina uddatan wa adada. Kafin ka ce me suka ninka sojojin musulmai a ɓangaren yawa da kuma tanadin kayan yaƙi. In kun zo ku 30,000, Su wasu suka tara ku su 200,000. Ta yana za ku fara? Kaga ba magana, sai dai ku yi salaman salaman kawai ku juya. Ku ce to Allah kaga iya ƙoƙarin mu dai abin ya fi ƙarfin mu, za mu koma gida. Da haka suka tuttulo suka cika garin makil. Summa innahum badaru fasaddu fi wujuhil muslimina afwaha turuqi. Abin farko da suka fara shine duk inda musu kaga ai teku ta raba. In ka tsallake teku akwai hanyar da zaka bi shiga garuruwa. Duk hanyoyin da musulmai suke da access na zuwa garin daga inda suke zuwa garin shi Bukhara a wuce ƙasar China, duk hanyar da aka san za ta iya linkin ɗinmu, za ta iya kawo musulmai wannan garin Bukhara ɗin, dukka sai da suka bi suka toshe ta. Sojoji 10,000 a can, 30,000 a can, 20,000, duk wata hanya da ka sani, in hanyar da ba ƙasa ba to wajen island ne, sauran kuma ruwa ne. Ka fahimta? Da kaga kenan musulmai dole sai dai su bi wannan hanyar, in za su biyo kuma akwai soji na gadi. Wa aghlaqu dunahum ath-thughura wal masalik. Malai ce duk wani hanya da ka sani da ake dan bi tsakanin dutse da dutse ake ketawa a zo wannan garin, ita ma sun bi sun toshe. Wal masalik, da duk wata barauniyar hanya da kake ganin ma mutum zai iya biyowa ya keta ya keta ya gama zagaye zagayensa gaba ɗaya zai zo garin, dukkan ita ma da suka bi suka toshe. Hatta inna Qutaybah bin Muslim, malai ce an kai matakin da Qutayba bin Muslim lam yastati an yusarriba, ya gagara ya shiga garin a ɓoye. Ya yi ƙoƙari ya ga ya shiga a ɓoye, wannan abin ya gagara. Ya faki dare ya ga ya silale da sojin shashe garin, ina abin ya gagara. Ilaihim sariyatan saghira, ya yi ƙoƙari ya ga ya shiga musu wata ƴar tawagar sojoji ƙarama da ba su wuce mutum 100 200 ba, su samu su kutsa cikin garin su shiga cikin mutanen. Min sarayahu, cikin sojojinsa, ya tahassasa ahwalahum, yana so idan wa'annan sojoji su samu sun shiga za su binciko masa to ya yanayin mutanen yake, yawan su ya yake, tanadin su ya yake, sojojin su ya suke. Mazalan ba kuma ta baya haka a Ahzab. Eh, mazala ya tura ya ce aje a duba wani sabe, ce ya mazala zan je. Mazala ana mazala tambayan waye zai je, waye zai je, kowa yana dan shuru haka saboda kowa ya dan tsorata. Mazala sai ce wani tashi ka je ka. Sahabin nan ko yana ji annabi ya ce tashi, kawai sai ya samu wani moral, kawai sai tashi ya je shiga cikin su. Da za su fara mitin da daddare Qurayshawa sai suka yi shirye cewa to kowa fa ya duba makwabcinsa kada wani ya shigo mana ba mu sani ba. Shi sahabin da ya ga haka, ka san aka duba za a gane shi, yana haka sai sauri ya kama makwabcin sai ya ce kai waye? Ya ce okay wani ne, shi wani waye, okay okay okay, shi shi sai basar. Eh kaga ai yayi gamdakatar, ai ya tare ƙofa matsala kan ta faru. Shi yasa manzo Allah ya ce al-muslimu kayyis fatin muslim, mutum ne mai hankali, mai zurmi, hangen nesa, mai sanin abin da ya dace. Shi yasa malai yake cewa yayi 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 ya dan cusa wasu tawagar sojoji wanda za su dan je su binciko wasu yanayin garin, amma ina. Watatiyahu bi akhbarihim, yana so a zo mishi da labarin mutanen ya suke. Kama lam yastati ahadun min uyunihi, kamar yadda kuma ka san insiders ɗinsa, CID shi leƙen asirinsa nan ma almunbathina bainahum an yanfuza ilaihi, akwai wadda aka riga aka tura su tun kafin a taho da dadewa. Tun da aka fara magana za a tafi aka ce to kai suwane suwane ku je garin, kamar kun je kasuwanci haka, sai ku dan sajin, ku dan batar da kama, ko ku fara dan kasuwanci, shusha yana yankan farci kaza kaza ku fara. Idan kuna haka za a yi ba za a yi tsammanin cewa kuna cikin tawagar mu ba. In za ku yi sallah sai ku kar ku yadda su bari ku bari sai kuna sallah. To wayannan mutanen da aka turo su ma kuma fitowar su ya gagara. Kaga wata matsala? Wasu ana so su shiga su ɗauko labari ya gagara. Na ciki da aka tura tun da dan su fito da labari, fitar su ma ya gagara. Kaga yanzu an zama kurma kenan a ɓangaren ya yanayin su yake, an gagara samun me za a yi. Askara Qutaybah bin Muslim bi jayshihi bil qurbi min Madinati Bikanda. Qutayba sai ya zo ya da zango, yayi kam din sojojinsa kusa da wani gari ake cewa shi Bikanda. Wata sammara fi makanihi la yataqaddamu wa la yata'akhkhar. Haka ya zaman dirshan a wannan wajen, ya gagara yin gaba dan babu hanyar yin gaban, ya gagara yin baya dan ba ya koma ne kawo shi ba, ya zo ne dan yi nasara. Fa haka adu yabruzu lahu ma'a ishraqati kulli sabahin bi tali'atin min tala'ihi. To su mutanen garin sai suka yi wani tarko, sai su fito da ina mutanen da shi aka turo tun farko so su zauna a garin kafin a zo yaƙin. Kuna ganewa? Sai a zaɓe su a ce yawwa wannan baƙo ne, wannan ba dama ba ɗanmu ba ne, wannan dama ba ɗanmu ba ne.
Da ba dan mu ba ne. Kai ai afuno ne ai ba? Ra'ayi? Ya haƙuri. Eh, sai a ce tunda guda ba 'yan gari ba ne, ku yi gaba. Sai a ba su kibiyoyi da kwari, sai a ce ku je ku yaƙe su. Su wayannan an saka su a baya, an sa su a gaba cewa sai sun yi a tanawush nan kisha yake ma yake cewa a fatunawishu jaishuhu fatunawishu jaishuhu sahabatan nahari kullihi. Wayannan wadda aka bawa makamai daga cikin wayannan mutanen Bukhara din suna harbin sojojin shi Qutaiba, wanda kaga kuma dama yaransa ne, shi ma kuma ya waruwar sojoji su dinga harbe harbe. Sai aka wayi gari in ka kula kenan musulmi ke yakan musulmai. Su wayannan an sa su a dole, dan idan suka ce a ba za mu ba, za a ce to oh dama kun zo leƙen asiri. Ana so a gane cewa ƴan leƙen asiri ko kuma ba ƴan leƙen asiri ba ne. Dan an fara ganin ah wannan fa daga zuwa su bai wuce wata ɗaya fa aka tare yaƙin nan fa, ko dai su leƙen asiri, bari za mu gane in namu ne za mu gane, in ba na bari za mu gane. An sa ka a gaba, ya za ka yi? Ba dole ka harba ba. Su shi kuma can tsammanin sa shine kafiran ne suke harbi, tunda a tanawu shine harbe harbe daga nesa ba a ganin juna. Daga gari ya waye da asuban farko sai a fara harbe harben kibiyoyi, ana yi ana yi ana yi, haka za a yi ta yi har rana ta yi, har a wuni ana yi. Sai ya zanto in ma an kashe musulmi a kashe a nan, in ma an kashe musulmi a kashe a can. Eh, Allah madaukin sarki ai ya taɓa nuna al'umma banu Isra'ila haka yi. Kun tuna? Allah madaukin sarki ya taɓa sa cewa sashin su kashe sashi. Allah mai sarki ɗauke duhu da hasken rana, suka dinga sare-sare kawai, duk wanda ka samu zaka sara, har aka kashe masu laifi gaba ɗaya, aka bar marasa laifi. Maliki cewa fa idza janna alaiha al-lailu adat ila quwadiha alhasinatil amina alhasinatil amina. Idan dare yayi kuma sun wuni suna kashe juna, idan dare yayi kuma su wayannan musulman sai su koma zuwa ganuwar wayannan mutanen wanda suke amfani wajen bawa kansu kariya daga musulmai. Su wayannan su koma, saboda ai ba za su ce bari su wuce ba ai. Dai idan suna tahowa musulmai za su yi tsammanin su waye masu zuwa, su waye masu zuwa, kafirai. To shi yasa su wayannan sai zama suna cikin tsaka mai wuya, ba yadda za su illa su koma. Wa qad istamara al-amru ala hadhihi al-hal shahrayn mutatabi'ain. Malai ce haka aka dinga gwabzawa tsakanin musulmai da musulmai wallahi tsawon shekara biyu kwana, tsawon wata biyu kwana 60. Musulmai na ta kashe juna ba su sani ba. Wa Qutaybatu fi hayratin min amrihi. To shi kuma Qutayba abin yana ba shi mamaki. Yace wannan wani irin al'amari ne, su ne wasu irin mutane ne, wata biyu muna ta abu ɗaya. Ya gaba ɗaya ya rude game da ya al'amarin yanzu da ya za a yi a samu a cin wa'annan mutanen. Fa huwa la yadri ayuhjimu am yuqjimu. Ya fara tunani to yanzu shi bai ma san ina ne mafaka ba, ina ne makoma ba kai. Shin yanzu ya koma ne ko kuma yayi kundin bale ya shiga cikin ko su miliyan nawa ne a ta kare kawai? Ya za a yi? Ya koma ne ko ya shiga? Thumma ma labitha an balagat akhbaru Qutaybata wa jundi asma' al-muslimina fi kulli makan. Kafin ka ce me, labari ya karaɗe dukkan sassan garuruwan musulmai a ko'ina suke game da irin halin da Qutayba da sojojin suke ciki. Baya an tare ku, gaba an tare ku, kuma an ninninka ku yawa, da aka zanto ba daman ai gaba, ba daman ai baya. Rana zafi inuwa ƙuna. Fajazi annasu ashaddal jaza'i. Mutane kuwa suka tausaya musu matuƙar tausayawa aljayshil kabir alladhi lam yuqhar, bisa wannan sojoji masu yawa da suka fito da ba za a iya rinjayar su ba. A ana maganar misali kamar ka ce mutum 30,000, nace muku mutum 100,000 su za su yaƙe su, ta ina za ka fara tunanin mutum 30,000 su rinjaye soji 500,000 babu manzon Allah a ciki? Ai wani abu ne da an wuce adadin da aka ce mutum ɗaya ma ya yaƙi bi 2 is to 1 ɗin, ai an wuce ai. To shi yasa musulmai hankalinsu ya tashi, suka dinga addu'a, ya Allah, kana ganin musulmai ga halin da suke ciki, ya Allah, ga irin sojojin da suka fito musu, ya Allah, ba za su iya yaƙar su ba, ba za su iya gaba da su ba, za su iya tunkarar su ba, ya Allah ka kawo musu agaji. Wal qa'idul azim alladhi lam yughlab. Malai ce kuma sannan ga wannan kwamandan Wadda ƙwararre ne a babin yaƙe-yaƙen musulunci, amma kuma lam yughlab, yana ga wani abu yana so ya gagare shi da cin nasara. Wasadayati tawjihat ila wulati, kafin ka ce mai kawai aka gabatar da nusantarwa zuwa ga dukkan shugabannin garuruwan musulmai fil amsari, a dukkan inda suke a garuruwan musulmai duka, Makka, Madina, ina Hijaz, ko ina, bi an yud'a li jundil muslimin al mutarabbisina fi biladi ma wara an-nahri ithra kulli salatin. Aka ga wa mutanen garin, gwamnoni da shugabannin ƙasa cewa da Allah a dinga wa musulmai addu'a mana, a dinga wa sojin musulmai da wanda ga su sun yi zaman dirshan a garuruwan da suke tsallaken teku, a dinga musu addu'a ta alƙunutu a bayan kowace sallah. Ita ake cewa qunutun nawazil, addu'a ta idan annoba ta faru. Ita na da zaɓi guda biyu: ana iya yin ta gabanin ayi ruku, ana yin ta bayan an yi ruku'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fiye yin ta ne gabanin yayi ruku abin nan qunutun nawazil. Wa tafiqat ma'adhinuhum ta'ijju bid-dara'ati wa ibtihal. Malai ce duk inda ka san ana hawa kan hasumiya, kan manara a kira sallah, gaba ɗaya sai zanto wajen kiraren sallah gaba ɗaya shela ake tawa mutanen gari cewa mata da suke gida, yara da suke gida, tsofi da ba sa iya fitowa, ba mu san waye bakin su tsarkake a wajen Allah ba, da Allah kankan da kai a koma ga Allah a wayannan bayan Allah addu'a, sai ake ta shela. Eh, in baka manta ba, ai wannan mata faruwa da mu ba lokacin da wani ƙauyen labarin kanzan kurege zo lokacin da ake yin Ebola. Kun tuna? 2000 na ba shekarar giwa, shekara 2 da wuce ba, waccan din kafin a wannan shekarar giwan an ji shekara a baya yi. Eh, kaga a sifika aka ce mutane, to jama'a, kar kowa ya fito sallah asuba, kowa an sa shi wanka da ruwan gishiri. Ba kaga sa mutane wanka da ruwan gishiri ba, wasu suka sha masu bifi duk suka mutu. Za a ce ka sha ruwan gishiri har sai ya cika ma ciki, in ka fito wallahi kai, saboda sharrin shedan ne. Shekara 3 ne fa kwata kwata, amma wallahi sai ga yadda ka in zaka buɗe ƙofa wai sai ka dan duba ko Ebola ta zo bakin ƙofa. Haka aka ba aka firgita mutane, wallahi tallahi. Sai kana ganin kaman kan ruwan gishirin, wani ba Allah da ya fito da safe fuskar shi yadda ka san ya birgima a cikin toka. Shi an ci gishirin ma da gishirin sa kai shi kwano guda ya zuba a cikin bokati. Ya ce ya ce Ebola, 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 Ebola. Dan adam yana tsoron mutuwa fa. To shi yasa ma da yake cewa sai zanto ana cewa mutane su dinga addu'a. Wada bala immatu yaqnutuna fi kulli salatin, sai su kuma shugabannin musu ba su gushe ba, alqunutu su a kowace sallah. Limamai, duk limami, duk jagora kawai alqunutu yake zubawa a sallah, alqunutu san Allah ya fitar da wancan musulman. Wa habba linajlatil jayshi al-atid khalqul kathir, kuma sannan a yunkura dan nema wayannan sojoji al-atid, sojojin nan masu ƙarfi, a nema musu khalq wadda wa habba linajlatil jayshi al-atid khalqul kathir, ana so a nema wannan sojoji masu ƙarfi, ga wasu tawaga nan mai yawa fa sun hawo kansu, to ana so a nema musu nasara a wajen Allah. Wa kana yataqaddamuhum at-tabi'iyul jalil Muhammad bin Wasil al-Azdi, kaji abin da ka sunan shi. To a cikin mutane da aka yarda da imanin su da tsoron Allah su da takawarsu da kiyaye wasu da dokokin Allah da kuma ganin cewa suna kusa da Allah, shi yana daga cikin mutanen da ake shugabantarwa su yi sallah su roki Allah. Barka jira abu mamaki. Kana li Qutaybah bin Muslim al-Bahili ainun min abna'il ajami. Shi komandan musulman da ya taho zai yi wannan yaƙin, akwai wani CID sa musulmi ne, amma musulmin ba balarabe ba, in balarabe cewa ba ajami irin mu haka nan tukururu baƙaƙen fata, eh, baƙin fata da ka tsallaka ka je cikin su, ga duk abin da ka je kai ka ji wa kanka. To akwai irin wannan ajamawan, sai shi Qutayba ya ɗauke shi a matsayin CID. Tun kafin a zo, yana daga cikin mutanen da aka tura wannan garin ya je ya CID garin, kafin a zo ya fito da labari, fitowa ya ta gagara. Ka ja mamaki fa. Mashhudun lahu bil hunkati. Mala ya ce Qutayba ya riga ya masa shirya cewa mutum ne mai matuƙar zurfin tunani, wal hikma, mutum ne kuma mai hikima, wadda ha'i, mutum ne mai zurfin hankali. Yuqalu lahu Tayzaru, ana ce mai sunan shi Tayzaru. Musulmi an tura shi ne aikin musulmai. Fastamalahu al'ada'u ilaihim. To su kafuran garin Bukhara Sai suka yi ƙoƙari suka yi lobbying ɗinsa, suka yi lobbying ɗin shi, suka ja hankali, suka yaudare shi har suka maida shi nasu. Wanda kaga asali abin da kai shi daban, amma jan hankali yasa ya kuma wani aikin wani aiki kuma daban. Da haka suka ja hankalin shi ya karkaci zuwa gare su. Wa badal lahu mala bi sakha'in, da haka suka tara masa dukiya mai matuƙar ɗimbin yawa kuwa, wanda tunanin shi bai taɓa tunanin zai samu ba. Dukiya saka mai karamci, dukiya manya-manya, kaga ce gwalagwalai, dabbobi, an gane dukiya dai masu yawa wadda ɗan adam yana buƙatar su a rayuwa, dukiyoyi masu girma. Wa talabu minhu an yasta'mila hilatahu, sai suka ce masa muna so kai aiki da dabarar da Allah ya baka, wa zaka'ahu, kai aiki da kaifin hankalinka, fi tauhini quwal muslimin, wajen yin ƙoƙari kaga ka raunanar da ƙarfin musulmai, ka shiga cikin su, ka yada propaganda, ka yada jita-jita gaba ɗaya su tarwatse. Wa hamlihim ala mughadaratil bilad min ghairi harbin, duk da haka fa saboda dai wanda ya fito zai abu dan Allah, Allah zai taimaka masa. Su duk yawan su wannan arnan fa sun firgita, sai suka ce muna so idan kai zai ka yaudare su, burin mu shine ka kai musu dabarar da za su bar garin nan ba tare da mun yaƙi da su ba. Muna ganin idan za mu yi yaƙi kamar za su ci nasara akan mu. Su wani da yawa su riga sun tsorata. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilillah faqatilu awliya ash-shaytan. Da kaga su mai bautan gunki, mai bautan rana, mai bautan wata, shi sa Allah ya ce gaba ɗayan su masu bautan wani abu ne kuma bayan Allah, gaba ɗaya suka tsorata. Shi ko wannan mutumi da kala taizaru ala Qutaybata bin Muslim al-Bahili. Taizar ya tattaki ya fito daga cikin wayannan mutanen masu wanda suke badin gadin gari, aka ga musu cewa wani zai wuce. Ya wuce ya zama kamar ɗan aiki. To a ƙa'idar yaƙi ba a kashe ɗan aiki. Ya taho ya ce yana so ya je wajen Qutayba ne. To su musulmai da suka gan shi suka ce alhamdulillah, me za su yi tsammani? Ɗaya daga cikin mutanensu ya fito zai kawo labari. Shi ke naka bar shi ya wuce. Wa kana majlisuhu hafilan bi kibaril quwali wa junudihi jundi wa wujuhil jundi. A inda shi Qutayba asalin real commander, babban commander yake zaune, dan tanti da aka masa sai zanto babu wanda suke gaban shi illa komandoji ƙananan da suke kasansa da kuma wadda su ne fuskar sojoji a gaba, wadda suke zama a gaba gaba in za ta tafi yaƙi. Fa haka makanahu ila janibihi, shi wannan Taizar ɗin sai ya zo gefen Qutayba sai ya samu waje ya zauna, alama da cewa akwai abin da ya kawo shi yake so isar na sako. Kaga me komanda zai tsammani? Alkhairi ya zo, labari ya zo. Summa mala alaihi, sai shi wannan Taizar ɗin sai dan karkato da wuyansa haka, alama yana so masa magana a kunna ba. Wa hamasa fi udhnihi qailan, ya dan masa rada a kunne yana mai ce masa akhil majlisaka ayyuhal amiru idha shi'ta. Sai ce ya shugaba, in ka ga dama ka tayar da kowa a nan wajen, ka bani daga ni sai kai. Kaga me shugaba zai tsammani? Zai tsammani ai labari ya zo kuwa, har ma wani irin girma yake suna cewa an ka ga dama ne dan na zo maka da bayanai, kuma baka so shikenan ka bar su zauna, abin da ka tura mi an samu, da haka yanzu ka bar su ko kar bar su, ganin daman ka ne. Ina irin ya zo da bayani mai muhimmanci ɗin nan. Shikenan fa ashara Qutaybatu ila man fil majlisi. Qutayba sai ishara cewa kowa ne ya watsi, ce kowa ya watsi. Fansarafu jami'an, gaba ɗaya suka tashi. To akwai mutum ɗaya illa Dirara bin Husayn, sai wani mutum mai suna Dirar bin Husayn, shi kuma 5 and 6 ɗin Qutayba ne. Da haka duk abin da ya san zai gaya masa, ya san ba abin da ba zai so wannan ya ji ba ne. A kuma mutumin da kai sirrinka ba matsala ba ne a wajensa, dan idan ma baya naka faɗa automatically zaka gaya mar. Kai akwai aminin da idan Allah ya sa aminantakan ku ta yi ƙarfi, in alkhairi ya same ka, in shari ya same ka, idan ba za ba za ka iya bacci ba. Zaka na ganin in na alkhairi ne ka gaya mishi zai taya ka farin ciki, in na sharri ne ka gaya mishi kuma zai taya ka damuwa. Malaki cewa daka faqaris tabqahu Utaybatu. Utayba ya ce ah kai din zauna, ba damuwa, kai din duk abin da za a gaya min dan kaji ba damuwa ba ne. Inda zalika tafata Taizaru, a lokacin ne Taizar ya juyo gaba ɗaya gaban shi Utayba, ila Qutaybatu wa qala, sai ce laka indi akhbarun ayyuhal amiru, ya ce ya komanda, ya shugaba, ai kana da labari zazzafa a wajena. Kaga shi Qutayba abin da zai tsamma shine abin da yake tsammanin ji shi za a gaya mara. Sai ce aiko kana da labari mai kyau, zazzafan labari a wajena.
Faqala Qutaybah, Qutayba sai ya ce fi lafatin, a cikin irin kaito ne ce, kai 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 to abin da muke ta jira kwanan mu kusan 70 a garin nan, ka duba sai yau Allah ya kawo. Ina ne kana tunanin tun da ya kamata ya zo bai zo ba sai yau. Hatiha ce ba ni in sha. Ba ka ce ba ni labari ba? Eh, ba ni in sha. Faqala Taizaru, Taizar sai ya ce innal amiral mu'minin, inna amiral mu'minin, ya ce kai Qutayba ka ji, shugaban mu'minai fi Dimashqa, a ƙasar Damascus, wanda shine a lokacin gaba ɗayan shugaban musulmin duk duniya, qad azala al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, ya sauke Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi a matsayin shi na gwamna, ya sauke shi. Shi kuma wannan ya taho ne na aikin Hajjaj. Kuma fi labarin? Idan an sauke gwamnan da ya turo ka, kai ma kina aikin ka ya tsaya yi. Wa azala al-quwwad alladhina yatba'unahu, kuma dukkan komandodin da suke ƙarƙashin Hajjaj gaba ɗaya su ma an sauke su. Da haka yanzu kai aikin ka ya tsaya. Wa anta wahidun minhum, kuma kai ma kana cikin komandojin. Wa walla alal juyushi quwadan judadan, ya ce kuma yanzu automatically ya riga yayi appointing din wasu sabbin komandoji wadda za su mai gurbin ku. Kai yanzu you are no longer a commander, therefore an sauke ka. A wajahum ila amalihim, kuma ya riga ya turo wayannan mutanen, ya ce su taho, kowa ya zo ya karɓi wanda aka ce ya karɓa. Kaga yanzu shi Kutaiba kina akwai wanda ya taho zai karɓe shi. Kun gane karatun? Yanzu kaga yana so yi wa'annan arnan aiki ne, ta yadda in ya tashi ya ci yana barkaji. Wa in khalafa wa inna khalafaka qadimun alayka baina ashiyatin wa duhaha, wanda zai maye gurbinka yana nan zuwa tsakanin ko dai ya zo maka da yammaci ko dai ya zo maka da safe. Automatically ya riga ya taho. Wa ra'ayu indi, ya ce amma ni shawara ta kamar yadda ka san Allah ya mun kaifin tunani, an tansarifa, ya kamata ka bar nan ka koma bijai shi ka da wannan sujina gaba duk watsi min hadhihi diyar, daga wayannan garuruwan ku bassu, ku tafi a hanya ka hadda komandan da aka turo, ku yi handing over, kai ka wuce, shi ya dawo in ma zai dawo, in ma kuma an canza shawara kafin ya taho zaka ji a bakin sa. Kaga aikin da suka sa shi na ya sa wannan Kutaybatu ya bar inda yake tafi dan kana yaƙin, ai shi yake so yayi, ko musulmi ne. Wa an ta'uda ila Marwa, ka tashi ka koma garin Marwa, ya sabbara amraka, dan ka tsaya ka fuskanci al'amarinka ya zai kasance, ba'idan an sahatil ma'arik, kai nisa da farfajiyar filin yaƙi. Dan an sauke ka komanda ga ba amfanin ka tsaya ai, ka koma tukune yanzu kai ka samu settling down a karɓe ka, sannan ka sanya za ka yi. Ba a ne kamata a tsaya ana tattaunawa da handing over da ya aka saki ba a nan ba ne, kamata a koma can a je Marwa. To maka da Taizaru yutimmu kalamahu, kafin ka ce mai Taizar ya gama magana tashi yana rufe bakinsa, hatta da Qutaybah bin Muslim gulamahu, Qutayba kuma da ya ce kai ina dogari na wani wani bawansa Siyaha, sunan shi Siyaha, ina Siyaha ne? Aka ce gashi nan. To shi Siyaha aka kira maka shi kawai zai sahance wuyanka ne. Ayyana falamma sara bayne dai, lokacin da Siyaha ya zo ya kyam a gaban Qutayba, qala lahu, sai Qutayba komanda ya ce masa idrib unuqa hadal kha'in ya Siyaha. Yace Siyaha na takobi fara ce gashi nan, ce fille wannan wuya. Very good. Malam Bakari ce very good. Ba za ka taba gani an ci nasara akan musulmai ba sai da ɗan uwansu musulmi. A ban san waye ya san Freemasons ba a nan, banda ba Salihu da Malam Bukar, waye taɓa sanin wani abu da ake cewa Freemasons? Freemasons. Me suka koma? Illuminati? Illuminati? Okay. Waye ya ce ya san Freemasons a nan? To ka taɓa jin sunan shi? A kamar shekara nawa yanzu? Ka ji sunan Freemasons? Oh. Oh, labarin su? Okay. Akwai wani cassette ɗin da da nake da shi na wani Freemason da ya recording. Ya ce su aikinsu shine su aikin dujal suke, right? Su suna rage wa dujal aiki ne kan ya zo. Eh, su yaran dujal ne. Ya ce duk wani mawaƙi da ka sani a lokacin a duniya ya yi fice. Lokacin fa ana labari irin su Shaggy, irin su Tupac, Irin su wane ne mawaƙan na da su Cisco, su Celine Dion, su waye. Yace duk wanda ka yana cikin mawaƙan nan zaka samu a maganganun su aiki suke wa Dujal. Sannan yace babu wani ƙauyen da ake da mutum ya kai 100 face suna da representative. Kuma a koda yaushe suna reporting ma asalin head ɗinsu akan ababen da suke na mayar da musulunci baya. Su damuwarsu kawai shine musulmi kar yayi komai a rayuwarsa. Kawai a ga an dankufar da musulmi. Shi yasa kake ganin da ake da wata sara na wani a rufe ido ɗaya a yi haka. Duk su ne. Aka zo aka canza aka koma ya ne ma? Haka a ya ne ma ka kwatanta mana da gayi ba. Ku ne mutanen sa. In university. To kaga yanzu wannan musulmi ne amma ya ha'inci, kuma yake cewa 70% ɗin mutanen da suke feeding ɗinsu information ya ce musulmai ne. Da haka su suke sanar da su yadda za a yi a cutar da musulmai saboda kuɗaɗen da ake biyan su kawai. Ai rayuwarka ta yi asara in ka barar da lahirarka akan ɗan wannan duniyar mai kwana 30, 40, 50, 60, 70, shekara 100, shekara 200, ka yi asara. Bari in baka wani misali da za ka gane ba ƙaramin asara kawai rayuwarka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara shi na rayu shekara dubu nawa? 1430 da 40 da rasuwar hijirar su ce wannan, ka cire shekara 10 da 34 ba? An tashi kiyama? Sai na baka shekara shi nawa a rami? Har yanzu ba tashi kiyama fa. Idan har musulmi da Allah ya datar da kai da tafiya hanyar aljanna, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, Allah ya baka wannan dacewar akan yan rayuwar da iyakaci ka ci daɗi na minti kaɗan, daga daɗin ya ƙare a bakinka ka daina jin daɗin, sai iya in ka yi sa ka yi gyatsa kashinka kuma sai ya fi kowane kashi wari. Haka ne? Iyakaci ka sa riga, ku riƙe wannan maganar kuma masana ɗan adam suka ce idan ka sa riga a inda ba a san matsayin rigar taka ba, kana wahalar da kanka ne. In misali yanzu wannan rigar tawa, misali ne fa, ba da gaske ba ne. In misali yanzu wannan kayan nawa ya kai 100,000, ku nan ba ku san darajarsa ba, ni da na sa ina wahalar da kaina ne wajen ku ga na sa kaya mai tsada, kuma ku ba ku sani ba. A lokacin da nake ƙoƙarin in gamsar da ku, lokacin kuke ƙara gane cewa ban san me nake ba. In yanzu a hira dan ku san na sa kayan 1,000, sai ce kun ga wannan kayan na? Ai ya tashi min gaba ɗaya 100,000. A zuciyar wani zai ce matsiyaci kawai. Me ya kai shi sa kayan 100,000 in ba karambani ba? Ka gane Hausan nan? Lokacin da kake ƙoƙarin wai ka burge mutane, to lokacin kake ji hanka kaskanci. Kun gano ɗaya? Masana ɗan adam suka ce in ka sa kuma inda an san to abin burgewa bai, dan kowa ma yana da ita. Kaman ka je Makka ne ka sa jallabiyan miliyan 1, lokacin da zaka fito sai kaga yaro ne dan shekara 4 yana faɗuwa a harami, an riƙe hannun shi labai labai, a fitsari ma zai mata a jikin jallabe da ka sa kake tinkaho, shi yaron fitsari yake mata. Idan coat ce, lokacin da ka je ka sa a Amurka ko a China ko a Ingila, lokacin da kake bobo kake tinkaho sai ka gani a jikin mai wanki da guga. Ka wanki da guga irin coat ɗin ka ce a jikinsa, me na birgewa? Kun gane karatun nan? Da haka ɗan adam, masana ɗan adam suka ce ɗan adam yana wahalar da kansa ne galibi akan ababen da wai yake so sai ya burge mutane. Ya za ka burge mutane? Ka yi abu daidai wanda mutane suka sani. Kuma kar ka yi don alfahari sai ka burge mutane. Kun gane sata? Duk mutumin da iya ƙarfin sai sa kayan 5,000 ne ya sa, yana zuwa sai ka ce kai wani gaskiya kayan nan fa wallahi wankan ya bi jiki. Haka ne? Wankan ya bi jiki. Ai an san baka yi ƙarya ba, an san dan ƙarfin ka sa ai. Amma daga lokacin da kake so sai ka burge, inda zaka burge ma ba san ka sa kayan ba. Allah ka sauke. To shine ma da yake cewa a nan wa huna a nan daraba siyaha unqahu wa adala min haythu ata, da aka yi kautar da shi daga ta inda ya zo. Wa huna iltafata Qutaybah ila Dirar bin Husayn, atake shi kwamandan ya juya ya kalli aminin sannan Dirar bin Husayn, wa qala, ya ce laysa fi hadhihi al-ardi ahadun sami'a hadha al-khabara ghairi wa ghayruka.
Ce duk duniya ba wanda ya ji saƙon wannan munafikin daga ni sai kai. Haka ne? Ana wata ka'ida ai. Mene positive secret, Baba Salihu? Asalin sirru mene? Na ake cewa asalin sirru, sirrin da mutum ɗaya ne ya san shi. Kun yarda? Lokacin da nake da wani sensitive information, ina da wani labari da ba na so kwa, na samu Mustapha. Mustapha, zan gaya maka wani abu, amma yawwa kar ka gaya wa kowa. In ya bar waje na zai samu Baba Salihu, ya ce Baba Salihu, an tashi lafiya, zan gaya maka wani labari, kar ka gaya wa kowa. Baba Salihu shi ma zai ji, shi ma sai samu Abubakar. A lokacin da ake cewa labari kar a gaya kowa, kuma an riga an gaya kowa. Eh, da ka kai da in kana son magana ka zama sirru, to yawwa suka ce an yakuna sirran bainaka wa baina qalbika, ya zama sirru ne tsakaninka kai da zuciyarka. Kowan mu a nan ya san akwai maganar da ba wanda ya santa daga shi sai Allah. Kowan mu a nan ya san akwai sirrin sa da ba wanda ya san shi daga shi sai Allah. Ko haka ne ai? Akwai abin da kai ka san ba zai taɓa yiwa ka faɗa ba, dan ka faɗa za na fara kallon ka tsirara, ba za ka faɗa ba. To irin akwai irin wa'annan da yawa. Amma lokacin da kake ganin to bari in gaya wa ne, to shikenan al'amari ya riga ya tashi. To shi yasa a nan yake cewa zan gaya maka amma ba wanda ya ji daga ni sai kai sai Allah a duniya. Wa innani uqsimu billahi al-aliyyil azim, ina rantsuwa da Allah maɗaukaki mabuwayi, la in zahara hadha al-amru, ya ce wallahi idan wannan labarin ya fita na ji shi a waje, mina hadin na ji a wajen wani, qabla an tanqadiya harbuna, kafin yaƙin mun nan ya kare, la ulhiqannaka bi hadha al-gadiri, ya ce wallahi kai ma ka zama ha'inci, inda ya tafi kai ma zaka bi sawunsa. Ina kenan? Fa idza kanat laka fi nafsika haja, idan kana da wata buƙata kai a zuciyarka, fa faz alayka lisanaka, ka riƙe harshenka, kuma me wani labarin ya zama ni da kai. Wa alam annan tishara hadha alhadith, saboda illar labarin nan kai kuskure yaɗu, ya futtu fi adudil jundi, gaba ɗaya zai raunana karsashin sojojinmu. Haka ne mana. Ka san idan mutum yana filin yaƙi, labarin ƙarya ma da gaske ake ɗaukansa. Ko? Idan wanda akwai dama sai riga sun tsorata, to sai ce to ah, mun samu labari an canza shugaba, an yi kaza an yi kaza, gaba ɗaya sai ga sun firgita, sai ce to zuwa su fara tafiya an ba za ka taho ba, shikenan an tarwatsa yaƙi. Wa yunzilu bina hazimatan munkira, ya ce wannan kuma zai sa ai nasara akan mummunan nasara. Thumma adhina lin-nasi fadakhalu alayhi, daga nan sai ya ce mutane kowa jama'a ya shigo ya shigo ya shigo. Falamma ra'au taizara, mutane suna shigowa suka gawa a kwance ta taizara mujandalan, ta ganta sun ganta a mace a ƙasa al'ardi, ghariqan fi dima'ihi, ya cuɗanyu, ya nutse cikin jina ne kenan, jininsa da ya zuba ya mamaye ko'ina. Waƙafu wajimina, da aka sai mutanen nan suka tsaya gaba ɗaya, kowa yana ya carko carko, ikon Allah, wanda muke ganin na kusa da shugaba kuma ya shigo an kashe shi. Idan wannan ana ganin sa na kusa ne, tun kafin a to ana gari, wannan na Kutaiba ne baki da baki, yana daga cikin masu leƙen asiri shi na musamman, yanzu an zo an kashe to mu kuma da ban ba kusa da shi ya labarin zai kasance? Kaga mu ya fi kamata a kashe wurayi. Ce to mudriqin, gaba ɗaya mutanen nan kowa ya ja bakin shi tsit, saboda babu abin da zaka iya faɗa. Murta'in, gaba ɗayan su kowa ya tsorata, saboda in har za a kashe wannan mutumin, idan yanzu kaga yaro ya zagi babansa, yaro ne yake faɗa, sai baban shi ya zo ya hana shi, sai ya zagi baban nasa, ya ce baba ina jin kunyar ka, wallahi zan zage ka, wallahi baba zan ɗura ma a shar. Kai idan ka zo aka ce aka ba shi haƙuri? Da na wani yaro haka fa, baban shi yana masa magana yadda ka san ba babansa ba ne. Ci kai ba nake maka magana ba? Yace baba ka bari kawai. Na ci Allah da ikonsa, duniyar haka ta kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da iyayenmu lafiya. Wallahi azim idan kana tare da iyayenka, dan uwa ka daure ku yi sallama da su suna maka albarka. Ka daure kullun kai abin da iyayenka za su ce Allah ya yi maka albarka.
Wannan albarkar ta fi dukkan mutanen duniya su haɗu su ma albarka. Addu'ar mamarka ƙwaya ɗaya ta fi ta mutanen filin idin garinku. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk waliyan da suke ciki ba su kai daraja bakin su bai kai darajar bakin mamarka akan ka ba. Duk mutanen Allah da suke ciki bakin su bai kai darajar bakin babanka akan ka ba. Wa ya san wahala kan babanka da mamarka ba? Haka ne? A lokacin da kai baka san ma komai ba, bayin Allah nan ka hana su bacci. Akwai yaron da ya tashi ya fara bala'i da daddare, mama da baban kwanan zaune za su yi. Kuma dan wulakanci sai ya jira an kira salat sai fara bacci. Wulakanci. To kai za ka yi sallah ka fita aiki, ya hana ka bacci, kuma shi sai ka ƙarfe 11 na bacci, ko ba a sa tashe shi ba. An tashi an jijjiga shi, wata ce bari rama, sai kuma. Wallahi alazim, haka iyayen nan suka yi ala kanka. Yau a wayi gari kana ganin su kaman ba komai ba. Allah ka tsare mu. To shi sama da yake cewa fa qala lahum Qutayba ma yaru'ukum. Komanda sai ya ce musu, kai me ya tsorata ku ne? Min qatl rajuli gadiri gadiri kha'in, kawai dan kun ga na kashe an kashe mutum maha'inci mayaudari, me yasa ku tada hankalinku? Faqalu, suka ce kunna nazunnuhu nasi halil muslim, ai mun yi tsammanin me zuwa ne ya taimaka musulmai da shawar da za ta taimake su a ci nasara yaƙin nan. Faqala sai ce bal kana ghashan lahu, ai maha'incin mu ne, zuwa yayi ma ya ha'ince mu. Fa akhadahu Allahu bi dhanbihi, Allah sai ya ɗauka ma shi da laifin da ya aikata. In ku kula, me yasa wannan mutum ya kashe shi? Ridda ne yayi abin da yayi. Manzo Allah kuma ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin sa, in dai ana shari'a musulunci, manzo Allah ya ce a kashe shi. Dan saboda na daga cikin mutane da manzo Allah yake cewa ana kashe mutum ne da abu guda huɗu. La yahilu damu mur'in muslimi illa bi ihda thalas. Manzo Allah ya ce asayyibu zani, mai aure ko wanda ya taɓa yin auren yayi zina, mai annafsu bin nafsi, da mutumin da ya kashe kai, da kuma alfariqul dinihi, a ba haka ba ne, at-tariku dini al-mafariqu lil jama'a, wanda ya bar addinin sa kuma ya bar cikin musulmai, zaman shi a baya cikin musulmai, ai duk asirin musulmai zai ji ya dai, to yasa musulunci ya ce a kashe shi. To wannan abin da ya ridda ne, shi yasa shi wannan mutumin kwamandan ne ya kashe shi. Su marfa sautahu wa qala, sai shi kwamandan ya daga murya sai ya cewa wal ana insarifu ila qitali aduwwikum, ya ce kuma yanzu ku je ku ci gaba da abin da ya kawo ku ne akan abokanan gaban ku. Wa walqaw bi qulubin ghairi alqulubi allati kuntum talqawnahu biha min qabl, ku shiga farfajin filin yaƙin da irin zuciyar da ɗazu ba da irin ta kuka shiga ba, da ku shiga da wata zuciya, yanzu zuciya ɗaya na Allah kawai zai kawo agaji. Kaga kenan yanzu shi wannan labarin da wannan mutum ya kawo sai zama nasara wa musulmai. Shi kwamandan automatically ya riga ya gane cewa tsorata suka turo shi ya ce a tashi. Tunda ku suka riga suka tsorata, ai shi kenan yanzu nasara ce ta samu ai. Kaga yanzu zuwan shi sai zanto alkhairi. Shi sa Allah ya ce wa sa an takrahu sha'an wa huwa khairul lakum wa sa an tuhibbu sha'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi inda sada aljun bi amri qa'idihim Qutaybah bin Muslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.